Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawun yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so yan uwa, insha Allah za mu ci gaba tattaunawa game da Advent of Cyber 2023, inda wannan zai kasance shine day 2. So ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu wato ainihin buɗe browser domin mu ci gaba daga inda muka tsaya, wanda shine day 2. So a jiya, ko in ce a episode na baya, mun yi magana game da machine learning, inda muka tattauna game da chatbot. So yau kuma Allah yadda za mu yi magana akan log analysis ne. Suka ce, "Oh data, all ye faithful." So kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, kafin mu kai ga mun karanta story ɗin, zan so in wato ainihin danna akan start machine, wanda wannan zai fara mana machine ɗin kai tsaye. Na'am, so kamar yadda muke gani, bari na ɗan yi full screen saboda mu dinga ganin komai da komai da kyau. So kamar yadda muke gani a nan, suka ce, "After yesterday's resounding success, Mark Honeyball walks into Antarctic Craft's office with a gleaming smile." So bayan fafatawan da aka yi jiya, Mark Honeybell, bi ma'ana wannan team leader ɗin ta wannan organization wanda shine Best Festival Company, ta kasance ta shiga office ɗin wato ainihin Antarctic Crafts da murmushi a fuskanta. She takes out her company issued laptop from her knapsack and decide to check the news. So sai ta fito da laptop ɗin da kamfanin nan suka bata domin ta duba labarai. So, "Traffic on the North 15 highway, glad I skied into work today," she boasts. So sai take faɗa irin cewa a yau an yi go slow ko kuma an sami a traffic a wannan address wanda shine North 15 highway. So like tana farin cikin da yau ta riga ta isa wato ainihin zuwa wajen aiki, bi ma'ana go slow ɗin bai tara da ita ba. A notification from the Bell Festival's company internal communication tool Holy Chat pings. So tana cikin wannan batu nata, sai ya kasance ta ji alaman ƙararrawa daga wayanta, ko in ce kamar yadda suka ce communication tool, zai iya kasancewa waya ko kuma laptop, cewa an tura mata da sako. It's another task, wani aikin ne. It reads, ya karanta kama haka: "The B team has been tasked with understanding the network of Antarctic Craft's South Pole site." So B team, wanda shine take jagora ita Mark Honeybell tana jagoran B team ne. An ba su aikin cewa su fahimci network ɗin wannan kamfani na Antarctic Crafts. So taking a minute to think about the task ahead, Mark Honeybell realized that Antarctic Crafts has no fancy technology. So tana like ta tsaya, bayan ta ga wannan notification ɗin, sai take karanta task ɗin. To bayan ta gama karantawa, sai ta tsaya tana tunani. To ai like ta gane cewa wannan kamfani na Antarctic Crafts ba su da wayansu irin technology na a zo a gani, irin masu manya-manyan technology so that capture event on the network, bi ma'ana wanda suke capturing abubuwan da suke kai komo a cikin network. No tech, bi ma'ana babu technology, no problem, ba kuma matsala, bi ma'ana ba ainihin tools ɗin da su taimaka mata wajen capturing wancan event ɗin a cikin network, ba damuwa, irin like tana da wani alternative kenan. Exclaimed Mark Honeybell, bi ma'ana sai ta irin kaman ajiyan zuciya. She decided to open her Python terminal. To sai ta kasance ta buɗe wato ainihin Python terminal ɗinta, bi ma'ana ta buɗe, na fahimce su da kyau, kama a ce VS Code ɗinta kenan, ko kuma like Python a cikin kwamfuta ɗinta. So learning objective, wayannan su ne abubuwan da zaka fahimta ko zaka koya a cikin wato ainihin wannan task ɗin, wanda shine day 2. So anan zan ƙara jawo hankalinmu Advent of Cyber, kamar yadda na yi bayani tun farkon wannan series ɗin, ko in ce farkon wannan bidiyon, ya kasance akwai challenges daban-daban, sun taɓa different aspect, fannin programming, fannin cyber security, a ƙarƙashin cyber security ɗin fannin maybe red teaming, wani zubin fannin blue team, wani zubin fannin purple team, wani zubin a fannin forensics da sauransu, duka wayannan abubuwan. Na'am, so kai tsaye kafin ma na kai ga na ci gaba, za ga anan by the side mun samu ainihin attack box mu a gefe, wanda gashi nan za mu iya sarrafa ta yadda ya kamata. So amma dai kafin mu kai ga fara sarrafawan, kai tsaye za mu ci gaba daga abin da muke so. Ga abubuwan da zaka koya a cikin wannan aikin da za mu yi, wanda shine day 2. Get an introduction to what data science involves and how it can be applied in cybersecurity. Zaka fahimci wato ainihin so mun taɓi game da abin da ake kira da data science da kuma da abin da ya kunsa da kuma yadda ake amfani da shi a cyber security. Get a gentle we promise introduction to Python. Za kuma ka fahimci like so mun taɓi game da Python programming language. Get to work with some popular Python libraries such as Pandas and Matplotlib to crunch data. Za kuma ka ƙara wato ainihin koyon aiki da wayansu libraries ko modules wanda Python yake zuwa da su, kamar irin su Pandas da kuma Matplotlib. So Pandas ana amfani da shi ne a data science, duk da ni personally ma ban taɓa yin video game da Pandas ba, sai dai kamar ina da akwai video ƙwaya ɗaya da na taɓa yi wanda na yi nuna wato ainihin Pandas wato ainihin tutorial, amma ba da tabbas akan haka ko na yi uploading ko ban yi ba, afwan for that. So haka zalika Matplotlib. Matplotlib yana taimakawa wajen kai presenting ɗin bayanai a cikin graph, misali bar chart, pie chart da sauran wayannan pictorial ko ce graphical representation na bayanai. So a ƙarshe suka ce help Mark Honeybell establish an understanding of Antarctic Crafts network. Sannan a ƙarshen wannan class ɗin za ka ƙara koyan yadda za ka taimaka wa Mark Honeybell wajen ƙara fahimtar network ɗin wannan kamfani ɗin na Antarctic Crafts. So assessing the machine. So mun riga da mun yi wannan, babu buƙatar mu karanta. So data science 101. So wannan shine kamar a ce introduction to data science. Kamar yadda suka faɗa, za mu fahimci menene data science. So za ka iya karantawa, I don't need to go through all this, amma dai ka sani in an ce data science ana maganar kimiyyan bayanai. Data shine bayanai, science kuma shine kimiyya. So kimiyyan bayanai bai ma'ana ya shafi fassara bayanai daga abin da ba shi da ma'ana zuwa abin da yake da ma'ana. Na farko, kafin ma ka fassara bayanai din, kana buƙatar abin da muke kira da bayanai din shi da kanshi, ko in ce tattara wa'innan bayanai din, wanda shine data collection. So I don't need to read that. Muna da data processing. Bayan ka tattara, kana buƙatar ka sarrafa su, wanda shine a ka sarrafa wannan bayanan maybe from abin da ba shi da ma'ana zuwa abin da yake da ma'ana. So bayan nan akwai data mining, clustering and classification. So anan zaka iya ware wannan datan ta fi kama da waje kaza, wacce data ta fi kama da waje kaza, tsakanin wannan datan da waccan datan akwai a dangantaka ko kuma akwai wani abu da ya haɗa su. To duka anan zaka warware wa'annan matsaloli ɗin. Sannan abu na huɗu shine analysis. So anan ne zaka yi analyzing kowane section, kuma ta yaya zaka iya dugu-dugu da shi, ka ƙara like warware da shi yadda zaka fahimci abin da kyau, yadda kuma zaka iya saka wani ya fahimci abin da kyau. Ok, analysis kenan. So haka zalika muna da communication. So duk bayan kayi wayancin steps ɗin na sama, ta yaya zaka iya communicating wannan bayanan, ka yi presenting ɗin shi zuwa ga wani kuma har ya fahimta wannan data ɗin, assuming ba shi da idea game da abin da ka yi, kawai just bayanan kawai ka bashi representation ɗin wannan bayanai ɗin har ya iya karantawa. Akwai comment a jiki, ka ce waje kaza an yi kaza, waje kaza an yi kaza, ka fitar mai da graph da komai da komai. Now, so data science in cyber security. So data science yana matuƙar taimakawa, ko ce fanni ne a generally wanda yake yana wato ainihin ba mutum daman iya tantance bayanai da sarrafa wannan bayanai din da kuma presenting wannan bayanan zuwa ga wayansu domin su ƙara fahimta. Yanzu misali, bari na baku misalin data science. Kamar misali a lokacin da aka yi coronavirus 2022 kenan. So wannan lokacin za ga lokaci bayan lokaci sai a ce ƙasa kaza mutum kaza ya ƙara sun ƙara samun corona, a ƙasa kaza mutum kaza sun ƙara samun corona, mutum kaza sun mutu, mutum kaza suna asibiti, mutum kaza suna. To duk kawai nan bayanai ɗin inda a ce zaka tattara ka ce ok, a country kaza iya adadinta akwai adadi mutum kaza wanda suka yi affecting da corona, akwai wanda ba su affecting ba, akwai wanda kuma suna da symptoms ɗin, adadi kaza, adadi kaza. To duka wa'annan bayanai ɗin sai ka tattara su a kaman Microsoft Excel ko kuma database, Ka yi presenting nasu in such a way that mutum zai iya fahimta ya kuma san direct ga abin da kake nufi a waje kaza. So wannan shine amfanin data science. So akan yi amfani da shi a cyber security wajen wato ainihin tantance wayansu bayanai na wanda suka shafi network ko kuma suka shafi kamfani da kanshi, abin da ya shafi traffic ko logs da ake shigarwa a cikin computer ko a cikin network a wannan kamfani ɗin. So now wannan shine. So I don't need to, kamar yadda na ce, read all this, so you can go through and read about that. So baya ga haka, introducing Jupyter Notebook. So za mu wato ainihin fahimci abin da ake kira da Jupyter Notebook. So Jupyter Notebook, ka ɗauka cewa just IDE ne wanda yake baka dama ka yi running programming languages daban-daban. Za ta iya kasancewa Python, za ta iya kasancewa kuma other language, amma makasudin wannan class din shine ka fahimta yadda Jupyter Notebook take da kuma yadda za ka kirkira workbook ko kuma notes, ka iya sharing ɗinsu zuwa ga wani ya fahimce su bayan ka yi documenting nasu, ka yi commenting da wani abu da ya kamata a ciki domin ya fahimta cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. So like in this case, wannan alternate way ne da zaka iya rubuta Python code a ciki. So mun yi bidiyo da yawa game da Python programming, za ku iya dubawa channel ɗinmu domin ku san me yama muke magana akai anan, duk da dai ba mu taɓa yin bayani game da Jupyter Notebook ba. So suka ce Jupyter Notebooks are open source document containing codes, text and terminal functionality. So Jupyter Notebook application ne wanda yake ɗauke da document wanda suka shafi code ko kuma text, normal rubutu, da kuma terminal functionality. Tana da wato ainihin baka dama ka iya sarrafa wayansu abubuwan da zaka iya a terminal, such as kamar kai running ko kuma kai executing ko kuma kai cd ko kai kirkira wani directory ko file ko wani abu makamancin haka. So they are popular in data science and education communities because they can be easily shared and executed across system. So ana amfani da su yawanci a data science da kuma wato ainihin fannin makarantu da ilimi. Ok, ana amfani da Jupyter Notebook wajen yin wato ainihin programming wanda ya shafi Python ko kuma wayansu abubuwa. Ba lalle ma sai programming ɗin ba, za ka iya yiwa amfani da shi a matsayin just note taking wato ainihin application. So that is that. I don't need to read all this. So just like kamar yadda muke gani, a wayannan bayanai ne suka bamu. So let me see if I can zoom that. Wannan misali ne game da Python program. Suka ce za ka iya print "hello world". So I don't need to do everything, komai da komai a cikin wato ainihin task ɗin. Kai tsaye za mu ɗan bibbi abin da suka yi, like za mu iya run ɗinsu a nan kamar yadda muke gani. Zan iya danna folder icon ɗin nan domin mu yi collapsing wannan a file manager ɗin kamar yadda muke gani, right? So haka zalika za mu iya komawa baya domin mu ga task. Wannan shine kamar introduction. Zan iya danna so biyu a kai wanda zai buɗe min file ɗin kamar yadda muke gani. So amma wannan gaskiya yayi kaɗan. I don't know how do I make this to be big screen. Can I do that? Har na danna haka mu gani. Alright, so abin da ya sa ne haka saboda za ku ga har yanzu ba ma ban bukatan amfani da terminal ɗina. So amma sai dai zan yi hakan saboda ya kasance ba komai za mu yi running a Jupyter Notebook ɗin ba, duk da dai room ɗin yana buƙatar mu koya Jupyter Notebook. So wannan kenan. Na'am. So kamar yadda muke gani, wannan Python code ne, sannan a ƙarƙashi akwai introduction. So let me open that. Wannan shine a abin da muke gani, introduction ne duka zaka iya karantawa domin ka ƙara fahimtar Python. Suka ce Python is an extremely versatile high level programming language. Some example include, bi ma'ana Python wani wato ainihin language ne wanda ake amfani da shi a fanni daban-daban, kuma high level language programming ne. Haka zalika yana da misalan inda zaka iya amfani da shi. Okay, so na yi bayani game da Python. I don't need to go deep into this. Akwai low level language, akwai high level language. So an ce low level language shine language inda kai ba za ka fahimce shi ba, hasali a computer ita take fahimtar wannan yare din. Okay, so misalan wannan akwai irin su C programming language, C++ da sauransu. So amma Python high level language ne. In kuma an ce high level language, ana magana akan language inda zaka iya amfani da Turanci ko kuma wani abu wanda ya shafi na Turanci din, ka sarrafa shi ta yadda idan kai running din shi is either Ya compiling ko kuma ya interpreting. So amma mafi akasari high level language suna interpreting ne, low level language suna compiling ne. So akwai bambancin tsakanin compiling da kuma wato ainihin interpreting. Compiling shine idan kai running code ɗin, zai maka wato ainihin compiling ɗin shi gaba ɗaya ya koma executable, bi ma'ana za ka iya running ɗin shi a kowane irin wato ainihin operating system, kalan wannan operating system ɗin da kai building wannan language ɗin. Ok, na san maybe ba lallai ku fahimta me nake nufi ba, so just ku ɗauke shi a haka da insha Allah. So ɗaya daga cikin wuraren da ake amfani da Python shine web development, game development, bi ma'ana haɗa website da kuma haɗa games, exploit development in cyber security. Ana amfani da Python wajen haɗa exploit daban-daban. So a yawan kaje exploit DB, za ka samu exploit daban-daban wanda aka haɗa su ta hanyar amfani da Python. So an ce exploit shine kaman bayan an gano vulnerability, sai a rubuta exploit ɗin da zai iya exploiting, bai ma'ana a rubuta wani code wanda zai iya breaking wancan vulnerability ɗin. So wannan shi muke kira da exploit. So muna desktop application. Python yana baka dama ka iya haɗa application na Windows, bi ma'ana .exe application da sauransu. Haka zalika a wato ainihin fannin artificial intelligence ba a bar Python ba, ana amfani da shi wajen haɗa robots da kuma yin wasu abubuwa wanda suke beyond normal wato ainihin computing thinking. So haka zalika a data science, wanda shine makasudin yin wannan class ɗin. So in today's task, you will learn how to use some essential data analysis libraries in Python, Pandas da kuma Matplotlib. So we don't need to do this. Wannan just kaman note ne, ba sai na je ɗaya bayan ɗaya ina wannan ba. So abu na gaba shine muna da hello world program ɗin mu kamar yadda muke gani ana. So a Jupyter Notebook, idan kana da wato ainihin code haka, za ku ga cewa layi layi ne, sannan kowane layi yana da number. Yanzu duka wannan comment ɗin readme file ne, amma za ga yana line 1 ne. So sannan muna da hello world wanda shine a line 2. So domin mu running wannan code ɗin, is either ka zo nan wajen sama wajen play ɗin nan ka danna run, ya yi running wannan cell ɗin kai tsaye ya baka amsa, wanda shine gashi anan ya mana running ɗin shi, right? So amma za mu iya resetting ta hanyar mu danna kernel, sannan mu ce clear, restart kernel and clear all output. Zan ce clear, za ga hello ɗin nan ta fita ana. So yanzu domin mu running wannan print hello world ɗin, zan iya danna control sai in danna enter a jikin keyboard ɗina, ko kuma in danna play ɗin nan kai tsaye zai mun running. Gashi nan ya bayyana mun hello world. So print yana just displaying abin da yake tsakanin parenthesis ɗin nan ne da kuma single ko kuma double quotation. So I don't need to dive into that, but let me just quickly illustrate this using terminal. Zan iya cewa Python 3, wannan zai buɗe min Python a cikin terminal ɗina. So sai kai tsaye sai in ce print, in sa bracket, single quote ko double quote, zan ce cyber exploit is awesome, maybe sai in ce single wato ainihin quote, sai in kulle bracket ɗin nan. Idan na danna enter, za ga cewa kawai ya bayyana min cyber exploit is awesome, bi ma'ana ya bayyana min abin da yake cikin wannan parenthesis ɗin. Haka zalika in na ce print, in sa bracket, zan ce let's say 2 plus 3, kun ga an samu zai kasance 5 ne. So in na danna enter, za ku ga kawai automatically ya mana interpreting ɗin shi zuwa ga 5. So abin da wancan yake yi kenan. So haka zalika not just Python, terminal ta kasance tana zuwa da wani tool da ake kira da IPython. So IPython ya kasance kaman Jupyter Notebook equivalence ne, yana bayyana maka interpreter ɗin layi bayan layi. So gashi nan tana ƙoƙarin ta buɗe, bari ta gama budewa ku gani. So kun ga muna da ln, bi ma'ana wannan shine line 1. So misali zan iya cewa print, sai in dawo in ce a hello world, world haka. So zan danna enter, kai tsaye ya bayyana min hello world ɗin nan. Haka zalika zan iya print 2 plus kaza, ko kuma in yi assigning variable da sauransu. So wannan kenan. Na'am, so za mu yi scrolling ƙasa zuwa ga data types.
So wannan na fahimci room ɗin da kyau, yana just summarizing ɗin Python programming language ne. So dan Allah a shawarce, maybe ba lallai ku fahimci komai da zamu yi ba, saboda an ɗan yi summarizing ɗin shi ne kuma an ɗan tsatsallake wasu abubuwan, dole ba lallai mu bayani akan su ba. So amma muna da video game da Python tun daga data types, variables, waye waye duka da sauransu domin ku gani. So Python yana da data type daban-daban: akwai whole number, akwai decimal numbers, akwai text, akwai kuma wato ainihin boolean. So whole numbers su ne wanda ake kira kamar nambobi masu zaman kansu, 1, 2, 3, 25, 1000, haka haka. So sannan muna da decimal numbers, ko kuma mu kira su da floating point numbers. Su ne wanda suke ɗauke da decimal places, ko kuma ce decimal point, shine kamar ana kiransu da float. To shine kamar ce 3.142, 57 point kaza, some 0 point kaza, duka inda akwai point muna kiran shi da float. Haka zalika muna da wato ainihin text, ko kuma ka kira shi da strings. Wannan ya ƙunshi harfofi A, B, C, D da sauransu. Sannan da ƙarshe muna da boolean values, which is true or false. Boolean yana kasancewa is either da gaske ne ko kuma ba da gaske ba ne. So data types kenan. Data type, data shine bayani, type shine kala, kalan wannan bayanin ko kuma irin wannan bayanin. Number ne bayanin, ko suna ne, text kenan, ko string, ko kuma decimal number ne, ko kuma wato ainihin boolean ne. Okay, now abu na gaba shine variables. So ku sani cewa variables just container ne wanda yake riƙe wani abu. Kamar yadda nake yawan baku labari, nake baku bayani, shine misali kana da kofi, sai ka zuba ruwa a ciki. Kofin shine variable ɗin, ko ce variable name ɗin. Sannan ruwan da yake cikin wannan kofin shine wato ainihin value, shine abin da yake cikin container ɗin nan. Duk lokacin da kake buƙatan wannan ruwa ɗin, zaka iya cewa, "Wane, miƙo min kofin can." To kofin ƙasar ruwa ne a ciki. So amma in aka kawo kofin, kamar ruwan aka kawo. Okay, so wannan shine variable a taƙaice, is a memory location that is changing. Ban buƙatan karanta duka wannan, ina faɗa muku based on experience da kuma abin da na sani ne. Misali, bari na koma cikin terminal ɗina, sai wajen bayan na running Python haka, sai in ce name is equal to, misali, let's say cyber, kamar yadda muke gani, exploit misali. So in na danna enter yanzu, ba abin da zai, because I'm not printing. Wannan already ya riga da ya mun saving a cikin kwakwalwan Python. Duk inda ya ga name, to ana yana nufin wannan wato ainihin cyber exploit ɗin. So in this case, wannan shine container ɗin, wannan shine kofin, wannan kuma cyber exploit shine ruwan. So kofin shi yake ɗauke da ruwan. Duk lokacin da muka ce miƙo mana kofin nan, bai ma'ana bayyana mana kofin nan, so ruwan ne zai bayyana. So misali, let me say print, zan ce print name kai tsaye. Ban ce print cyber exploit ba, print kawai ya bayyana mu wannan container ɗin. A na danna enter, za ku ga ce ya ce mana cyber exploit. So wannan shine variable. Haka zalika zan iya cewa age ko shekaru. Misali, bari ne da Hausa ma, shekara is equal to, let's say, wannan zan yi amfani da int. So another thing da za ku lura nan shine, anan na yi amfani da data type wanda ake kira da string, saboda string shine harfofi wanda yake ɗauke da wayannan quotation marks ɗin guda biyu, budewa da kullewa. So duk abin da yake tsakiya muna kiran shi da string. Za ta iya kasancewa a sa number ana. So please, domin ku ƙara fahimtar me hakan yake nufi, ku ɗan kalla wancan videos namu na Python, tun daga menene Python har zuwa a wayannan bayanai ɗin da nake a yanzu. So misali shekara, sai mu ce 25, na danna enter. So wannan integer value ne, whole number kenan, number mai zaman kanta, ba ta da point, amma kawai tana nan, ga ta nan. Okay, so inda an ce print, let's say shekara, yin kulla bracket, wannan kai tsaye zai bayyana mun 25 ne kai tsaye. Okay, so wannan shine wato ainihin data type na float, string da kuma wato ainihin integer da sauransu. Okay, now so wannan kenan. So za mu koma can domin mu ci gaba. So a gurguje nan an bamu name, aka ce is equals to Ben. Sannan aka yi amfani da boolean value, aka ce is left handed, bai ma'ana Ben bahago ne, sai aka ce a bahago ne, which is true. So kai tsaye yanzu abin da zamu yi a nan shine zan yi running code din domin mu gani. So zan zo in danna akan play ɗin nan. So kun ga ba abin da ya bayyana mana zuwa yanzu, right?
So because we didn't print anything, bari na ɗan ƙara zooming gani. So aka ce print name, age, is left-handed. Gashi nan muna gani shine a I think bai bayyana mana ansa ba. Let me run that again and ce run. To kun ga gashi ya bayyana mana name is Ben, age is 23, is left-handed, is that blah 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 blah. So I don't need to talk more on this. So next abu da zamu yi magana akai shine list, Python list. So list wato ainihin data structure ne wanda yake ba mutum daman ajiye abubuwa wanda ake kira elements. So kamar misali, zaka je kasuwa, zaka yi siyayya daban-daban, sai ka rubuta da biro, zaka siye abinci kaza, zaka siye kaya kaza, zaka siye kaza, zaka siye kaza. To kaga ka yi su a jere, ɗaya, biyu, uku, uku, haka da sauransu. Wannan shine list ɗin da kake buƙata ka je ka siya wancan abubuwa. Haka Python ma yana zuwa da abin da ake kira da Python list. So yana ba mutum dama wajen structure ɗin bayanai a cikin wato ainihin square bracket. So bayanan za su iya kasancewa nambobi ne, za kuma su iya kasancewa harfofi ne, bi ma'ana string ne ko kuma integer ko kuma haɗakar duka biyun a lokaci ɗaya. So wannan misali ne suka yi mana, suka ce transport, bi ma'ana a tafiye-tafiye. Na farko akwai mota, akwai kuma jirgin sama, akwai kuma jirgin ƙasa. So wannan list da yake ɗaukan kalmar variable ɗin transport. So duk lokacin da muka ce print transport, zai bayyana mana mota, plane da kuma wato ainihin plane, train. So another thing, afwan, bari na ƙofa wannan code ɗin gaba ɗaya tukunna. So zan ce Control C, sannan zan yi pasting ɗin shi a nan, Control V. So in na danna enter, za ku ga ba wani abu da zai. Yanzu misali ban son in yi printing. Another advantage in amfani da Jupyter Notebook kenan, ba sai kai amfani da Python ba. So in Python ne, sai na ce print transport kamar yadda na saba. Afwan, na dan ma manta ne nake dan muku printing. So yanzu da zan ce transport kawai, in na danna enter, za ku ga cewa gashi ya bayyana mu abin da yake ciki. To advantage ɗin amfani da Jupyter Notebook kenan shine yana baka dama ka iya presenting abu cikin sauƙi, mutum ya fahimta, ba tare da kaje kana yi printing kaza, printing kaza ba. Yasa Python yake da matuƙar muhimmanci a fannin data science, more especially a cyber security. So kuma kai tsaye ya bayyana mun abubuwan da suka kunsa a cikin variable ɗin nan na transport. So haka zalika, ko da a nan misali a can baya in ce name, name ɗin nan fa yana na yanzu a kwakwalwan Python. Na ce enter, kun ga yana ce mun cyber exploit. Okay, na ce age, yana ce mun 25. Okay, wannan ya ba mu error because ba age na rubuta ba, shekara na rubuta, afwan. So zan ce shekara, na danna enter, gashi ne yana ba mu 25. Okay, so yanzu misali wannan string ne wanda muka sani a baya, name din kenan. So zan ce print, inda zan ce print type ɗin wato ainihin let's say name, sai in kula bracket guda biyu, sai in danna enter. So kun ga ya ce mana class, bai ma'ana type ɗin shine string. Wannan name ɗin variable ɗin na sama, name string ne wanda ya ƙunshi harfofi. Okay, aka zaka inda an ce shekara, type ɗin shekara zai ce mana int ne ko kuma integer. So wannan kenan. So still back to list now. List yana ɗaukan abubuwa kamar yadda muke gani daban-daban. So kai tsaye abin da zamu yi shine zamu yi running wannan kuɗin domin mu ga abin da zai dawo mana da shi, duk da ba na san ba wani abu zai dawo da shi ba. So kun gani, just ya je next ne. So muna da libraries wanda shine a Python libraries, yadda ake amfani da modules a cikin Python. So a library is a collection of code that can be imported into the application. So in an ce library a Python ko kuma module, na yi video game da shi, still za ku iya zuwa ku duba a channel ɗin nan. Sannan a nan libraries wayansu dunkulallun code ne wanda wani ya hada domin ya sauƙaƙe maka aiki a matsayinka na Python, wato ainihin ko ce Pythonista ko kuma wanda yake aiki da Python programming. So a madadin misali za ka iya haɗa wani tool wanda like zai yi wani abubuwa daban-daban, to sai wani ya dunkula wani code ya ce, "Okay, to ga function kaza ko kuma ga library kaza, zai sauƙaƙe ma ka yi amfani da shi kawai. In ya so waje kaza zaka ce kaza, zaka ce kaza, zaka ce kaza," zai sauƙaƙe maka aiki sosai. So a nan Pandas ana amfani da shi ne a fannin wato ainihin data science wajen structuring bayanai kamar yadda ake presenting ɗinsu a cikin Excel.
So za ku ce ta yaya na san haka? So wannan because I'm familiar with the library, ba iya wato ainihin a wannan room ɗin na koya. So amma please ku dage ku karanta duka wani abubuwan da na tsallake ban karanta ba, za su taimake ku ƙwarai da gaske. So yanzu misali, a gashi nan kuna gani mun yi importing ɗin pandas. Domin kai amfani da library a Python, za ka ce import sunan library ɗin. Misali, akwai wani library da ake kira time, so sai in ce import time, kai tsaye zai mun importing time. Domin yin amfani da wannan time ɗin, zan iya cewa time dot maybe sleep ko kuma time dot strf time ko kuma wani abu makamancin haka. That's the first way da ake importing library. Hanya ta biyu shine ce import pandas as pd. So yanzu abin da wannan yake nufi shine duk lokacin da na ga pd, ina nufin pandas kenan. Bi ma'ana ya mun importing pandas a matsayin pd. A madadin dinga rubuta pandas, sunan ya ɗan yi tsawo, so saboda rubuta code ya yi kyau sannan kuma ba tare da na yi rubutu da yawa ba, zan iya cewa pd kawai. Duk inda wato ainihin interpreter ɗin ta ga pd, ta san ina nufin pandas. So I think we can run this, wanda shi ma ba na tunanin ko wani abu da zamu so. Bayan nan, I think we are done with this task. Za mu koma baya, sannan za mu je zuwa ga task na biyu, wanda shine introduction to pandas. Okay, so I don't need to go through all this. Let me just check my time. Minti nawa ya rage mana ne? Okay, ko babu time ne a wannan? I think babu time. So let's quickly go back. So kun ga mun yi bayanan abubuwa da yawa kamar yadda kuke gani game da Python, tun daga Jupyter Notebook ya shigar da mu Python. So abin da na ɗan tsallake wanda ban bi wannan ainihin guideline ɗin da suka bamu ba shine ban ma nuna muku ya abubuwan Jupyter Notebook suke ba, wanda gashi nan kuna gani a hoto. Bi ma'ana a nan shine wato ainihin ana kiran nan da file manager or file explorer, wani suka kira shi da pane, okay, navigation pane. So haka zalika wannan shi ake kira da cell. A nan zaka rubuta code ɗinka, ga kuma run button, sannan ga format selector. A nan zaka zaɓi wani irin code kake so kai running. Akwai copy, akwai move, akwai move down or below, sannan akwai delete cell. So duka kuna gani, wanda shine a kuke ganin sa a nan duka ga su nan. Nan shine wato ainihin file explorer namu, ga tabs, sorry, ko ce title bar or something, menu bar as they call it, sorry. Then ga wayannan remove, cut, play, run da sauransu, duka dai muna gani. Now let me scroll down don mun wuce wannan wajen practically, sannan mun wuce nan duka, right? Python. So kun ga su ma sun mana misali kamar yadda na yi muku a baya. Ga wajen da muka yi bayani akan variables. So yanzu muna wajen list ne, right? List ne ya kawo mu nan. So ga list nan, za ga list of items. So please ku dan daure ku kalli wancan bidiyon namu da muka yi Python list akai. So that is that. Za ka iya ƙirƙirar list wanda yake grouping ɗin wayansu abubuwa daban-daban. Alright, so pandas now, back to pandas. Suka ce pandas is a Python library that is used to work with data sets. Data sets are collection of related information. Pandas wani library ne a Python ko module ne a Python wanda ake amfani da shi wajen amfani da wato ainihin sets na bayanai, bi ma'ana kamar a ce list na bayanai. Okay, so wayannan list na bayanai din tattarowan wato ainihin bayanai ne again wanda suke da alaka da juna. Okay, so for example, a list of sales figures can be considered a data set. Bi ma'ana list na wato ainihin abubuwan da aka iya siyarwa zai iya kasancewa misalin bayanai. So I don't need to treat all this, za ku iya dubawa. So a ƙarƙashi akwai series. Suka ce a series is a data structure within pandas which uses a key value pair. So series wato ainihin wani nau'i ne na tsare na wani nau'i ne na tsarin bayanai wanda yake wato ainihin amfani da key value pair. So an ce key value, ana magana akan dictionary kenan. Key shine kaman, let's say, bari na baku misali using normal dictionary da kuka sani, kamus ko kuma dictionary na Turanci. Dictionary yana ɗauke da kalmomi da kuma ma'anansu.
A hannun hagu misali akwai sunan kalma, a hannun dama akwai ma'anar wannan kalma ɗin. So the same thing with Python dictionary or just pandas series. Kamar yadda muke gani, suna da key, sannan kuma suna da value. To sai dai key ɗin yana farawa da index 0 ne, kamar yadda muke gani, zai tafi up the group, ko ce a har zuwa sama. Okay, baya farawa daga 1 da sauransu. So still na yi video game da Python dictionary, za ku iya ƙara duba wannan domin ku ƙara fahimta wannan a tutorial ɗin da kyau. Now, so bari na ɗan yi clearing output ɗin wannan kernel ɗin, zan ce restart. Okay, so a wannan matakin za mu importing pandas as pd. So zan yi amfani da shortcut yanzu, Control Enter, wanda zai mun running wannan cell ɗin kenan. Haka shi ma nan zan zo in yi Control Enter. So in maybe baka son kai amfani da shortcut key, zaka iya zuwa ka danna akan run ɗin nan kai tsaye. So kun ga yanzu ya dawo mun da cewa print transportation, ya ba mu train, plane, car, saboda su ne a cikin list ɗin mu. So suka ce to turn this into series, let's create a new variable, transportation series. Invoke pandas series function wanda ake kira pd.series, sannan provide the variable transportation to it. So print out the series by printing transportation series, haka da sauransu. So kamar yadda suka yi a nan, duka sun rubuta mana komai, kawai mu running za mu dinga mana ganin sakamako. So yanzu anan sun yi declaring variables cewa transportation series, sannan pd.series shine zai ɗauki wannan, shine variable din, sannan wannan shine duk abin da yake nan shine value din wannan variable din. So pd.series zai mana converting din list ɗinmu zuwa key value pair, bi ma'ana zai kirkirar mana index na wayannan element ɗin da suke list da sauransu. Misali, train zai kasance yana da index 0, plane yana da index 1, sannan car tana da index wato ainihin 1. So bari na wato ainihin danna enter ku gani. So zan danna enter, run kenan. Sannan kamar yadda muke gani, gashi muna da key 0 shine train, key 1 shine plane, sannan key 2 shine wato ainihin car. So that is that. Wannan shine wato ainihin a pandas series. So na gaba da mai magana kan shine data frame. So muhimmin amfani pandas a cikin wato ainihin cyber security ko a data science gaba ɗaya as a whole shine amfani da data frames. So data frames extends a series. So data frame ya ɗan fi series kaɗan, bi ma'ana shi ya wuce matakin key values pair kawai, bi ma'ana key da value, kalma da kuma ma'ananta kawai, a'a, ko kuma index ɗin wannan kalma ɗin da kuma wato ainihin ma'anan kalma. So in fact, data frames are a grouping of series and can be thought of as a spreadsheet. So data frame wato ainihin nau'i ne na haɗa ko kuma na grouping. An ce grouping shine like series da yawa da yawa sai a dunkule su a ce guda ɗaya kenan, data frame ɗaya kenan. Haka zalika za a iya cewa series da yawa da yawa again a wani wajen sai a ce data frame ɗaya kenan. Okay, sannan kuma akan yi amfani da shi a matsayin spreadsheet. So wanda ya san Microsoft Excel ya san cewa Excel ya ƙunshi wato ainihin cells. Software ne wanda yake baka dama kai performing simple calculation da sauransu. Okay, so haka zalika suka ce or database ko kuma database, because it is two dimensional, bi ma'ana shi din two dimensional ne, yakan ƙunshi tebur ne da kuma wanda yake da rows da column, bi ma'ana tebur ne wanda yake da sanduna na miƙe da kuma na kauce. So an ce rows and column, ana maganan kamar misali, bari na nuna muku wani ɗan ƙaramin abu aikin da nake a nan. Misali, let me go to masters list. So wannan shine misalin Excel. Okay, so like kun ga yadda na ajiye duka wayannan cells ɗin. So na tsaye daga sama zuwa ƙasa shi muke kira column, sannan daga hagu zuwa dama shi ake kira da rows. Okay, now so that is that. Abin da data frame yake yi kenan, yakan ƙunshi rows da kuma column. So suka ce let's proceed, mu ci gaba. To a nan sai aka kirkira dictionary, list ne wanda yake ɗauke da wani list, bi ma'ana data ne take ɗauke da list. Wannan shine farkon buɗewar list ɗin, wannan kuma shine kullewar list ɗin. Sannan a ƙarƙashin wannan list ɗin ƙwaya ɗaya akwai another sub list wanda shine ya ƙunshi wannan list ɗin farko Wanda akwai key, wato ainihin element Ben 24, United Kingdom, list na farko kenan. Sannan list na biyu ya ƙunshi Jacob 32, United States of America. List na uku shine Alice 19, Germany. So now sai suka ce yanzu, like, we create a new variable df to store the data frames using the list above. We will need to specify the columns in order of the list, for example kaza kaza kaza. So I don't need to do everything here. Kamar yadda na ce, duka sun riga sun mana komai. Kawai abin da zamu yi shine zamu yi running code din domin cell din ya kasance ya dawo mana da answer. So anan muka ce df, wannan variable ne muka kirkira a matsayin data frame kenan. Sai muka ce df is equals to pd, pandas kenan, dot data frame, ya dawo mana da data frame ɗin nan, bi ma'ana ya muna group din wancan bayanai din. Sannan abu na farko da zai mana shine data. Data mu anan shine wancan list ɗin da ya ƙunshi another sublist ko kuma subset na another list guda uku. So bayan nan sai muka ce columns is equals to name, age, country. Ya yi amfani da name da age da kuma country a matsayin table header ko kuma columns na saman gaba ɗaya. So shi yasa ga a nan wannan shine sakamakon, muna da names, age, country of resident. Sannan a ƙarƙashin wannan sai ƙirƙirar mana da key value pair ɗin nan, ga zero index kenan, Ben 24, United Kingdom, Jacob 32, United States of America, Alice 19, Germany da sauransu. So data frame kenan. So wato ainihin idan kun fahimta da kyau, idan ka samu bayanai wanda suke a cikin list ko kuma suka kasance just on their own individually, za ka iya amfani da pandas wajen sarrafa wayannan bayanai din. So yanzu kamar yadda kuke gani a haka ma bai fi ba ku sha'awa ba akan maybe Excel? Like abin yayi structuring, komai ya fito lafiya lau, just kamar Excel din, kowanne yana cikin cells nashi mai zaman kanshi. Sannan abin ya dan ƙara kyau sosai. Ok, so haka zalika za mu iya amfani da Matplotlib wajen plotting graph ɗin wannan da sauransu. Now to sai suka ce cewa gashi nan za mu iya accessing ɗin wato ainihin location ɗin index 1, wanda shine Jacob ɗin nan. So domin kai accessing index a cikin pandas, za ka yi amfani da df.loc, mai ma'ana wannan data frame ɗin .loc, sannan muna da square bracket 1, index na 1 kenan. So bari na running wannan ku gani. Zan yi control enter. So kun ga kai tsaye sai ya mana printing ɗin wato ainihin Jacob. Okay, name is Jacob, age is 32, sannan country of residence is United States of America. Bayan nan suka yi bayani game da grouping ɗin columns da kuma rows. I don't think we need to do everything here, so bari na just run all of this. So kun gani, abin da wannan kuma yake shine a ƙoƙarin yayi reading external file. So anan abin da wannan yake shine df is equals to pd.read csv, sannan muka ce open bracket awards.csv. So pandas yana baka dama ka iya karanta wani external file ɗin. So anan file ɗin da ya mana ya karanta mana shine anan kun sa yawa ga akwai wani file mai suna awards.csv. So in misali na danna kan awards.csv, na danna so biyu, za ku ga cewa ya buɗe min awards. Wannan shine like abin da ya kunsa, just some simple Excel ne. Okay, so haka zalika a muka yi ƙoƙari da muka yi amfani da function mai suna read csv, mana ya karanta csv, sai muka ce ya buɗe mana awards.csv din, wanda shine wannan. So abin da yasa like ba mu specifying path ɗin fully ba, saboda files ɗin nan suna waje ɗaya ne, ko in ce suna the same directory ne, shi yasa kawai muka saka sunan file ɗin. Shi yasa gashi nan kun ga ya reading ɗin shi kamar yadda file ɗin yake aka. A madadin mu buɗe shi direct, sai kawai muka yi amfani da Python wajen wato ainihin karanta wannan file ɗin. Na yi video skill guda game da yadda ake amfani da Python wajen karanta ko kuma wajen buɗe wa'insu files ɗin masu zaman kansu, ko da a ce ba Python program ba ne, da kuma yadda za ka yi amfani da Python ka ƙirƙira wa'insu files ɗin ba ko da a ce ba Python ba. Na'am, sannan akwai wani function wanda yake baka dama kai grouping ɗin wato ainihin a wayannan items ɗin ko kuma wayannan, in ma CSV ne ko kuma in ma wasu abubuwa. So gare shi nan muna gani, za ka yi amfani da df.group by department ko price, sannan dot sum. So let's run this and see me zai dawo mana da shi. Gashi nan ya dawo mana da shi based on accounts, sannan based on IT, based on support da sauransu.
So I don't know what this contain, amma in kuka duba a what na da CSV, muna da employee, ma'aikata kenan, muna da department ɗin da suke aiki da kuma price ɗin da suka samu. So duka wannan ya ba mu dama za mu iya grouping ɗinsu based on column ko kuma based on row. So a nan mun yi based on wato ainihin department da kuma price ne, wanda shine department ɗin da price, banda kuma sunan employee ɗin. So maybe kaga a nan idan kana so ka yi amfani da let's say data, sorry, na ce data science, ka yi amfani da Python wajen presenting ɗin wasu bayanai da kake so ka samu specific bayani a kai, ba sai ka yi manual ba, ka iya rubuta code ɗan ƙarami wanda zai yi maka haka cikin sauƙi har ta kai ga ka iya presenting wa wanda kake so ka yi mai presenting. So kai tsaye muna da another one, dot group by. Wannan ya mana describing, ba kuma ya mana wato ainihin summing ɗin shi bane. So let's run this and check what it shows. So kun ga wannan ya mana describing, duk da akwai abubuwan da da yawa ma ba a saka su ba. Ya ba mu count, mean, std, mean, minimum, percentage, 25, 50, like that, max da sauransu. Now, so wannan kenan game da Pandas. So kun ga cewa mun zo ƙarshen wannan, zamu koma baya domin mu je task na uku, wanda shine introduction to wato ainihin Matplotlib. Okay, so in an ce Matplotlib, wani library ne wanda yake baka dama ka iya wato ainihin plotting bayanai a cikin graph. Bi ma'ana za ka iya plotting bayanai ta fannin hoto yadda za a ganin su a aikace, a iya gane percentage ɗinsu ko a gane wato ainihin bars ɗin da suka kasance with time, bi ma'ana changes in time da kuma maybe based on yanayin appearance nasu. To now, so a nan domin kai amfani da Matplotlib, yana amfani da wani abu da ake kira wato ainihin library na Matplotlib. So domin kai aiki da shi, zaka ce import matplotlib.pyplot as plt. So duk lokacin da zaka yi amfani da Matplotlib, zaka iya cewa as plt. So zai kawai ka ce plt, wanda yake nufin Matplotlib kenan, ba sai ka rubuta shi in full ba. Amfanin wannan kenan. So kai tsaye zan danna control sai danna OK, enter, ya mun executing din shi. So in har ban yi haka ba, to ko na je nan ƙasa ba zai mana running ba. Amfanin Jupyter Notebook kenan. So wannan kenan. Na so bayan mun yi haka, a nan ba mu buƙatar mu yi wani abu a nan. Kai tsaye a nan wajen muna da plt.plot. Wannan zai mana plotting ɗin abin da yake cikin bayanai ɗin sama kenan, right? So let's do that. Sorry, ba abin da yake bayanai sama ba. Let me clear the kernel tukunna. Zan ce clear kernel output. Wannan ya goge mun komai da komai. So na yanzu abin da zai faru shine zan yi running ko gani. Running yana ce mu akwai error, bi ma'ana sai na importing wannan kenan. Zan ci control enter, ya yi executing kenan. Sannan za mu zo nan mu ce plt.plot. So kun ga yana ba error. In kai ga wannan jan abin, to it means akwai error. So kai tsaye yanzu kun ga ya dawo mana da wato ainihin graph ɗinmu. Za mu iya presenting wannan bayanai ɗin a cikin graph, in ma in the case of wato ainihin bar chart ko pie chart ko histogram ko wani abu makamancin haka. Okay, so now baya ga haka, idan muka koma sama, na ɗan yi sama da yawa ko na yi ƙasa da yawa, za mu iya amfani da wayannan bayanai ɗin ya muna plotting January, February, March a wato ainihin y axis, sannan a x, sorry, wannan zai plotting a x axis, sannan a y axis ya muna plotting 8, 14, 23, 40. So bari na zo wajen sai in danna run. To shi ma ga graph ɗin shi ya fito daban. So kun ga a nan wannan shine x axis ta kwance kenan in the case of row, January, February, March, April. Haka zalika a y ya mana 10, 15, 20, 25, like that. So abin da wancan yayi kenan, right? Now, so kun ga with the power of Python da kuma Jupyter Notebook, zaka iya sarrafa duk wani bayanai da kake da su a kamfani aka baka kayi da sauransu. Sannan kuma ga another example na za mu iya gani. So let me quickly run this. I don't need to go through abin da yake yi. So kun ga shi kuma wannan abin da yake yi, ya mana printing September, October, November, December, sannan ga kuma number of toys produced, wannan kuma month of the year. Sannan abin lura shine wannan Bayanin da yake nuna mana daga September an samu hawa hawa zuwa wato ainihin December. Okay, now so if you catch, I will catch you at the bar graph. So akwai kuma bar. So wancan kamar yadda muke gani just straight wato ainihin graph ne. So akwai bar chart ko ce bar graph kamar yadda muke gani ana. So I don't need to do everything. Wannan yana ƙoƙarin ya karanta mana wancan drinks.csv file din ne. Misali, bari na buɗe shi ku gani ga abin da ya kunsa, right? So sannan bayan ya karanta mana shi, muka ce drinks is equals to spreadsheet akan drink, vote muka ce spreadsheet akan vote. So sannan da ƙarshe muna ƙoƙarin mu amfani da figure function ne da domin mu ga figure size da sauransu. Sannan da ƙarshe za mu yi bar h, sorry, akan drinks da sauransu. So wannan dai duka abin da zai yi, kamar yadda suka ce, zai mana printing bar chart ne. So please, it's very very good duka ku karanta wayannan abin domin ku fahimta da kyau. So bayan mun yi running, kamar yadda muke gani, ga bar chart ɗin ya bayyana. Wannan shi ake kira da bar chart. Holly Jolly Fizz ya bayyana haka da kuke gani. Sannan akwai Sugon Plum Sparkler, sannan akwai gingerbread, akwai mistletoe mojito, ko in ce mojito, ba a cewa mojito. So J ɗin is silent, mojito. Now wannan kenan. So muna number of vote. So wancan bayanan fa shine muka amfani da Python ya mana design haka kamar yadda kuke gani. So with this za ku gane cewa Python is very very powerful language, and kuma with aid of Python da kuma Jupyter Notebook, hakan zai baka dama ka iya duk wani abu da kake so ka yi, ka sarrafa duk wani bayani da kake so ka sarrafa ta yadda kake so, ta inda kake so da sauransu. To shi saka Python is very very good in the case of data science da ma sauran fannonin. So wannan shine game da task na uku. So task na huɗu, wanda shine aikin da za mu yi na. So workbook, wannan shine aikin da za mu yi. Suka ce your task is to apply all the skills learned through today's task to analyze a packet capture from Antarctic Crafts network. You will need to use pandas to group the analyze the data in the source, destination da kuma protocol. So sun ce mu amfani da duka abin da muka koya a baya, ko in ce a dan saman wannan karatu din, domin mu analyzing din wato ainihin packet, bi ma'ana abubuwan da suka fita suka kuma shigo cikin network din Antarctic Crafts. So saboda haka za mu yi amfani da pandas wajen grouping din bayanan da muka analyzing wanda suke cikin source da kuma destination da kuma protocol din wannan network din. So kun ga ɗaya daga cikin amfanin data science kenan a cyber security shine wajen fannin logs, analyzing logs da kuma other bayanai din, za ka iya amfani da Python da kuma Jupyter Notebook wajen sauƙaƙe aikinka. Suka ce apply functions such as sum, average, size and describe to this grouping. So duka dai gashi nan aiki suka bamu. Now, so with this, sun bamu wani file wanda ake kira network, kamar yadda muke gani, network traffic. Yana da packet number, yana da time span, yana da wato ainihin source, destination da kuma protocol. So wannan bayani ne game da network, tun daga packet number, adadin packet ɗin da ya fita kenan, da kuma time ɗin da ya fita, da kuma daga wani IP address yake, da kuma zuwa IP address ɗin da zai je, sannan wani irin protocol ne, HTTP ne ko kuma TCP ko kuma UDP ne ko kuma ICMP ko DNS. Duka dai ga nan kuna ganin su. Na scrolling za ga suna da yawa. So kun ga wayannan bayanai ne masu zaman kansu. How are we going to use Python domin mu sauƙaƙe analyzing ɗin wannan bayanai ɗin? Yanzu misali aka ce mu nemo number da tafi yawa a fannin source, IP address ɗin da ya fi yawa, ta yaya za mu iya yi? Ko aka ce mu gano wani protocol ne yake da mafi ƙarancin packet ko wani abu makamancin haka. So kun ga zai kasance ta yaya za ka fara. So with this, Python ya shigo ya taimaka ƙwarai da gaske. So yanzu misali idan na koma a na task ɗin ne yake nema, afwan, workbook. Okay, so ga yana suka ce answer the following question: how many packets were captured? Wani packet nawa ne aka yi capturing ɗinsu? So kun ga za mu yi amfani da abin da muka koya kenan a baya. Suka ce run code required, do not modify, kan mi modify wannan. So wannan zan yi running ɗin shi. Sun ce kan mi modify. Na farko mu ce import pandas as pd, sannan kuma import matplotlib as pyplot, sorry, matplotlib.pyplot as plt. So Wannan just regular importation ne. Za mu yi amfani da function ɗin pandas, sorry, module ɗin pandas da kuma library ɗin, ko ce module ɗin matplotlib. Muka ce data frame, wanda shine df variable ne a nan. Muka ce equals to pd.read csv, ya karanta mana wancan file ɗin na network wanda ya ƙunshi bayanai ɗin can. Sai muka ce data frame.head 5. So dot head zai ɗauko mana na biyar ɗin sama. So kun ga da muka buɗe suna da yawa, amma muka ce ya ɗauko mana na biyar, mun ga iya na biyar ɗin ya ɗauko mana, ga su nan muna gani, right? So na bari na ɗan yi wiping ɗin wannan saboda mu sake running komai da komai from scratch. A nan za mu ce run, ya mana running, right? So a nan ma za mu ce run again, wanda zai bayyana mana data frames ɗin guda biyar, ga su nan muna gani. So your code, bai ma'ana nan ne za mu sarrafa code ɗin. Suka ce here we'll need to use pandas count function on the data frame. So za mu yi amfani da pandas count, za mu ce pd.count kenan, tunda mun ce a sama import pandas as pd. So zan iya cewa data frame.count ko kuma df.count. To tunda mun ce data frame import, sorry, za mu ce df dot wato ainihin count. Wannan function ne mai zaman kanshi. Ok, duk da ma sun bamu misali a nan sama idan kuna gani. So zan danna wato ainihin run. To kun ga ya irga mana. So based on this, wannan shine question na biyu. So I think akwai task ɗin da zamu dinga, bari na koma baya saboda mu dinga bi dake dake. So kun ga don mun yi bayani game da wayannan, we don't need to go through them again. So, amma it's very good ku dan fahimce su kuma ku ƙara karantawa, right? So now jiya already na riga da na yi a wato ainihin bidiyon, ku dan gafarce ni da wannan, za ku ga dinna a amsa. So suka ce how many packets were captured looking at the packet number. So abin da na manta ban yi ba shine ban yi keeping note ba. So I will just quit out of this. Sannan zan ce subl akan notes.md. So kada ku manta, I like keeping notes a duk wani abu da nake yi, saboda ko da maybe bayan wani lokaci zan iya dawowa domin in ci gaba daga inda na tsaya. So notes.md. Alright, so wannan shine, let's say, day 2. Sannan a ni mai gabatarwa Yazid Ahmed. Sannan zan yi piping ɗin shi zuwa date ɗin jiya, which is 2nd of wato ainihin December 2023. Sorry, that's 29. Okay, bayan nan muna da task. Domin koyi abubuwa da yawa wanda ya kamata a rubuta su, wanda ya shafi Jupyter Notebook, data science, Python. A ƙarƙashin Python mun koyi list, mun koyi variables da sauran abubuwan da ba a rasa ba. So kafin wannan, I think muna da abu mai mahimmanci wanda shine suka tambaye mu wannan: open the notebook and do y y y. So now let me go back there. Na za mu ƙofa task na biyu, wance task na farko, wanda shine suka ce how many packets were captured looking at the packet number. So packet nawa aka yi capturing? So mun gano cewa packet ɗin da aka samu, oh my God, time ɗin mu ya kusan karewa. So amma dai duk da mun kusan gama, packet ɗin da aka samu shine guda 100. Shine bayan mun yi running code ɗin nan, idan ba ku manta ba, za ga packet ɗin da suka fi occurring shine 100, 100, 100. So 100 ne an samu. So anan za mu zo mu rubuta 100. So sannan mu ga number 2. And number 2 suka tambaye mu cewa what IP address sent most amount of traffic using the packet capture? Wani wato ainihin IP address ne ya fi tura traffic da yawa ta hanyar amfani da packet capture? So idan muka zo a za mu iya running wato ainihin data frame.group by kamar yadda suka ba mu misali. A nan za mu iya cewa df dot ce group by, sai mu amfani da wato ainihin opening bracket and closing. Bayan nan sai mu koma cikin shi, sannan sai mu amfani da square bracket, buɗewa da kullewan shi shima. Sannan a cikin square bracket ɗin za mu yi amfani da single quote, buɗewa da kullewan shi shima.
Sannan haka zalika za mu ce column name, wanda shine sun tambaye mu a source ne ko something source, I think, but let me copy that question one last time. Control C and then Control V. What IP address sent the most amount of traffic with the packet capture? Za mu duba source ne anan. So in this case, I think bayan na ce source, zan ce dot size kuma. So na ce dot size, wannan zai ba mu ainihin size ɗin, I think. Dot size, zan yi buɗe da kullewan parenthesis ɗin, sannan ce Control Enter. So kun ga anan ya dawo mana da IP address ɗin da ya fi tura packet, wanda shine mai 15 ɗin nan. To kun ga 10.10.1, 10.10.14. To haka zalika an ko koma za ga ansa na shine 10.10.14, shi ya fi tura abu, wanda shine yake da packet guda 15. So na ga dama zan iya sorting ɗin shi both in ascending order or descending order, but I don't need to do that. Zan iya maybe in ce value size ko kuma size of value, sannan ce ascending equals to first da sauransu. Now, so question na gaba suka ce, here you can use pandas value.count on the appropriate column. Remember, we are counting how many values are there in the protocol. So tambaya ta gaba shine suka tambaya, what was the most frequent protocol? Wani protocol ne aka fi aiki da shi? So an samu anan shine 10.10.1. Wato ainihin 4. So task na uku shine suka tambaye mu, wato ainihin Control V, what was the most frequent protocol? So ta yaya za mu iya gano protocol ɗin a nan? Shine idan na koma a I think, is that our last question? Okay, so inda za mu gano wato ainihin protocol ɗinmu, suka ce za mu iya amfani da wato ainihin df kenan. So zan ce df, zan iya amfani da still the same group by ɗin nan. Bari na copy shi ma gaba ɗayan, ce Control C, sannan zan zo nan in yi Control V na shi. To amma abin da zan canza shi ne wajen source ɗin, sai mai da shi protocol. Za ku ce duka ina na samu wa'innan, right? Protocol. Okay, so inda na samu protocol da sources shine idan kuka duba table ɗin da muke ƙoƙari, muna da protocol, muna destination, sources, time span, packet number da sauransu. So anan duka na samu wa'innan abubuwa ɗin. So bayan mun yi haka, sai mu Control Enter. So anan za mu ga wani ne fi, wanda shi 27 ICMP shine ya fi. Okay, saboda suna magana ne akan ainihin what was the most frequent protocol, protocol ɗin da ya fi aukuwa. So shine ICMP request kamar yadda muke gani shi. A nan muka samu wannan ansa. Sannan da ƙarshe ba mu da wani amsa kuma. So da wannan duka duka, insha Allah muka zo ƙarshen wannan bidiyon. Za ku ga cewa bidiyon ya ɗauke mu lokaci ƙwarai da gaske, saboda haka mun kawo ƙarshen shi. So sannan abin da zan ƙara faɗa, ga mun yi day 3. So na riga da na fara day 3 ɗin nan kafin na zo na yi day 2. So jiya da day 2 ɗin na fara recording bidiyon, sai take ta mammakalewa. So hakan ya saka a bidiyon bai mun yadda nake so ba. Na ce bari na sake wato ainihin ƙara maimaita shi. Zuwa yanzu kun ga cewa mun ci ma awa 1 a wannan bidiyon. So na duka duka yan uwa, insha Allah a nan zamu dakata da wannan bidiyon. Da wannan zan ce sai mu tara da ku a episode na gaba, wanda shine day 5, sorry, day 4. Okay, now so idan kun kasance sabo zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ku taɓa mana subscribe button, ku yi like ɗin wannan bidiyon, sannan ku yi turning ɗin ƙararrawar nan, saboda ta hanyar haka ne za ku iya sabon wato ainihin videos ɗin da muka ɗora. Idan kun kasance kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, ko kuma mun yi wani kuskure kuka ya kamata za ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.